Bismillahi maganin arnan gaba. Bismillahi sa'a.
Okay. Eh, aiwa. Ala dibi dibi ne ne.
Bai aikin ba.
Wai wai zo da ma duka.
A gyara, a gyara.
To a zauna da sauri. A samu wajen zama a zauna. To bisa umarnin hakimin ƙasar Muri, idan liman yana kusa ya buɗe taron nan da addu'a. Ina liman?
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gwamna, Allah ya dafa maka, Allah ya kare ka, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Albarkan Alƙur'ani, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammad nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammad nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To da Allah a samu wajen zama a zauna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Bauchi Jagaban Katagum. Mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Bauchi, Right Honorable Ɗanlami Kawule, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam Cigarin ƙasar Harɗawa. Mai girma mataimakin gwamna na jiya, Alhaji Abdul Sule Katagum, ɗan Galadiman Wazirin Katagum. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Barista Ibrahim Kashim Muhammad. Mai girma hakimin ƙasar Miri, Malam Usaini Abubakar. Mai girma hakimi, ba za mu iya kiran kowa da kowa ba saboda lokaci. A wannan waje babu bako a wajenka, a matsayinka na aminin gwamna, ɗan uwansa, ka san kowa. Akwai aminan gwamna da ma'aikatansa, kwamishinoni da sakatarori da dukkan jami'an gwamnati da kuma 'yan majalisu, musamman 'yan takararmu, shi Salanken Mai Martaba Sarkin Bauchi da shi ɗan majalisarmu na tarayya Alhaji Aliyu Garu da ɗan majalisarmu na jiha, wanda duka ba baki ba ne. To da Allah jama'a sai a yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Jami'an tsaro, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, nan ba abin da zan ce. Allah ya yi sarki, kai kai sarki. Ban sani za ka ce ba. Bismillah, ranka shi daɗe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna jaddada salati wa manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa iyayenmu da sarakunanmu da malamanmu da shugabanninmu na dukkan matakai na mulki. Kuma muna gode wa al'umman wannan ƙasa mai albarka Na hakimin Miri da ma jihar Bauchi gabaki ɗaya. Mai girma hakimi, a gabace ni saboda ƙarancin lokaci, na biyayya wa dukkan matakan gaisuwa. Mai girma ɗan jikan Bauchi kuma hakimin ƙasar Miri da 'yan majalisarsa da dagatansa da sauran al'umma da muka zo da su, assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan fada mai tarihi kuma mai albarka. A gaskiya na duba gidan nan sai in ce gidan sarkin fadan Miri ne ko? To yanzu dai ya zama gidan hakimi. Kuma ɗaya daga cikin burina shine in cika maka burinka. Kuma Allah ya nufe ni na cire ka maka burinka, ranka daɗe, a matsayinka na uba, ina ɗan hakimi. Sai dai ban ji daɗin ganin fadan ba. Kamar yadda muka yi magana da kai, fadan Duguri ma ban gyara ba. Saboda haka kuna kunnen doki da fadan Duguri. Lokacin da aka zo gyara fadan Duguri da nan da na Galadima, za a ga irin gyaran da za mu yi. Shi yasa muke neman addu'a. Mun san ka fito daga gidan mulki, ka fito daga gidan addu'a, don ka gaji abu guda biyu irin yadda ni ma na gada. Muna neman albarka da tabarraki da alfarma da kuma addu'a. Ayyukan da muka assasa tare da kai lokacin ma baka san za ka zama hakimi ba, kuma baka tambaya ba. Allah ya sa haƙan mai cimma ruwa har muka samu gwamnatin jihar Bauchi cikin izinin Allah, kuma muka riƙe amana iya gwargwado, muka yi ayyukan al'umma na asibitoci, na makarantu, na hanyoyi, na gidajen hakimai da sauransu. To ayyuka dai sun tsaya, suna tafiya, amma lokaci ya kusa tsayawa. Kakan zaɓe ya zagayo, muna neman ƙarin lokaci. Mun san da ba sai mun zo nan ba, amma saboda girmamawa da ganin kimanka da kuma kiman wannan masarauta, na ce tilas mu zo. Wayansu ba su sani ba, tun ɗazu muke cikin masarautanka, tun muna polytechnic har muna nan. Saboda haka mun zo mu nemi wannan albarka ne da alfarma a madadin kaina da dukkan 'yan takarkaru na PDP, daga kan amininka Wazirin Adamawa Atiku Abubakar zuwa kaina yayanka, amma hakimi bai da wa, yanzu kai ne uwa, a matsayin gwamna da sauran 'yan majalisu na Miri da Galambi, wato Zannan Galambi, da shi kuma ƙaninmu Ali Garu, wanda muke itifakin za a taimaka ya koma ya zama ɗan majalisar tarayya, da ɗan cikin gidanku, wato ƙaninka, ɗan uwanka Salanken Bauchi, wanda muke tabbatarwa cewa in ya samu sanata abin zai mana kyau, da shi kuma kansa Wazirin Adamawa. To shi yasa muka ce za mu yi tattaki da duk wannan manya-manyan mutane da ka gani a nan, shugaban jam'iyyarmu DG, tsohon mataimakin gwamna na jihar Bauchi, da kuma distinguished senators, da wani ma mataimakin sakataren gwamnati na yanzu da na da. Muka ce za mu zo mu nemi wannan albarka a gare ka. Mun san dama kana yi, amma formality ne muka zo. Allah ya ƙara maka daraja, kuma Allah ya ƙara maka haƙuri da mu, saboda kai ba wai kashin baya ba ne yasa ba mu sabanta wannan fada ba, sanin cewa kai mu ne kuma mu kai ne, ko ba mu yi ba mun san za ka yi haƙuri. Amma muna da niyya kai ko Allah ya yi abin da ya ga dama ya yi, ba mu dawo ba, za mu sabanta maka fadanka. Allah ya saka da alheri. Amma muna fata kai addu'an nan da iyaye da kakannu suka baka, wanda kai a baya, Allah ya sa muka dawo, don mu samu mu dawo mu ci gaba da aiki ayyukan alheri wa al'umman jihar Bauchi da ƙasa baki ɗaya. Muna ba ku haƙuri, tun safe kuke jira mu. Da Allah ai haƙuri, mun bi ƙasar ne cikin yanda yanayi yanda za mu ga yanda za mu yi da kanmu, Allah ya dawo da mu. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To yanzu kai tsaye zan je ga shi hakimi, amma kafin in je ina tsammanin ban ambaci shi Darakta General ba, wanda kuma gabatarwa ba za ta cika ba, dole sai an kira shi. Alhaji Faruk Mustapha shine jagora na Atiku Kaura 2023. To malamin sarki, malam ne kuma hakimi ne, me zaka ce wa dan uwanka? Bismillah malam.
Bismillah ɗan jika mai martaba na farko. Bismillah ɗan jika mai martaba, ga gwamna, ga jika.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da sunan Allah mahalicin komi da kowa. Da sunan Allah abin bautanmu. Da sunan Allah mai taimakonmu. Allah, muna gode maka a bisa ni'imomi da kai mana da yawa, kuma muna neman ƙari. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Bauchi kuma Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, mai girma shugaban jam'iyya, mai girma mataimakin majalisa, shugaban majalisa na jiha, mai girma sakataren gwamnati da sauran jami'ai da director general na campaign da sauran jami'ai gaba ɗaya, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da a cikin luɗufinsa da kyautayinsa ya kawo mana mai girma gwamna. Mu tun lokacin da sakataren gwamnati ya jagoranci su Hafiz Mai Auduga da su Salanke da su Maza Waje da sauransu da sauransu suka zo, to ko a lokacin ma ba mu ganin cewa mu sai an zo an yi mana kamfen ɗinka, domin tun ranar da ka fara wannan hidimar a cikin addu'a muke har a yau ɗin nan. Kafin a yi wannan taron sai da muka sa aka sauke Alkur'ani a roƙa maka Allah nasara, kuma alhamdulillahi. Your Excellency, you may recall lokacin da muke fafutukan nan mun yi addu'a muka ce muna roƙon Allah ya sa ka bar legacy wanda ba wanda ya taɓa bari. Alhamdulillahi, Allah ya amsa wannan addu'a. Mai girma gwamna, ka bar abin da yake ila yawmil qiyamati ba za a manta da kai ba. An san cewa one time Ƙaura ya zauna akan wannan kujeran, kuma ga irin tsaron iko da ya yi. Allah saka maka da alheri. Mai girma gwamna, ka yi mana aikace-aikace da yawa, dole ne mu ambace su. Na ɗaya, ni ɗin nan da nake nan aikinka ne. Aikinka number one kenan, ni ɗin nan da nake nan. Domin idan mutum ya rubuta takardar neman hakimta, to mutum uku ne mai martaba sarki yake aiki wa gwamna. Mutum ukun nan gwamna ganin damansa ne ya ɗauki kowane ɗaya a ciki ya ce a yi masa hakimi. Sannan kuma a cikin ganin damansa ya ce ni ya ɗauka. To ai wannan ba ƙaramar godiya ba ce, wato wanda za mu yi maka ko muke nan muke yi maka. Mai yiwa wato zai maka amfani kasancewa rabon kakana Walin Bauchi na farko da mulki shekara 100, 1920 zuwa lokacin da a 2020 ka bani wannan mulki. Saboda haka wannan wani abu ne da muka same shi mai martaba ƙwarai da gaske, wanda yake rabon kakanmu da wannan sarauta shekara 100. Ko da yake kaninsa a 1976 an naɗa shi, ya rasu a 1994, ɗan Galadima Aliyu. Sannan kuma akwai ɗansu ɗan Darman Bauchi, an naɗa shi, shi kuma aka samu hatsarin sauke masu mulki a baya ɗin nan ya shafe shi, wanda yake muna roƙon mai girma gwamna akan wannan baba namu ɗan Darman da kuma haulan ɗan Galadima Aliyu da sabunta musu ikonsu in dama ta samu. Muna godiya. Bayan nan, mai girma gwamna, ka sabunta gidajen sarautu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kuma kowannan aiki kawai ka yi a jihar Bauchi, wallahi ka yi aiki. To ina aikinka wato kamar kogi ne, sai abin da mutum ya karo da shi kawai. A nan a ƙasar hakimin Miri ka yi hanyoyi, ka yi dualizing ɗin hanyar Kano, ka yi na hanyar Jos, ka yi na Sam Inyoma, sannan kuma ka yi ƙananan hanyoyi irin hanyar Sabon Ƙaura, ka yi hanya a cikin Tambari, a Tambari Housing Estate, ka yi hanya a Wuntin Dada. Wato ayyukanka sai mun tafi ne fa muke karo da su. Yawa ba wanda ya san wai ga ayyukan gwamna tamam in dai ba lissafi ne aka kamata. Wannan jarumta da Allah baka, mun gode. Sannan ga ruwan sha, ka kawo busta na ruwa ka ajiye mana kofan Atap, ka ajiye tanki a nan wanda muke roƙon wato a ƙarasa da aikin ruwan nan cikin Miri, muna godiya. Sannan kuma ga tankin buzaye da kai, maganan da ruwan sha ya zama tarihi a zamaninka. Muna godiya mai girma gwamna akan wannan aiki da kai. Ga gidaje dubanni da kai a nan. Ci gaban da ka saka a nan ƙasar Miri yana da yawan gaske.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Duk wani aiki mai girma gwamna zai ce a kawo nan. Kwanan ba ka kawo makarantar technology, ya ce a kawo ta nan. Za a yi babbar tasha, a kawo ta nan. Kasuwan karafu da rodi aka ce a kawo nan. Kowane abu mai girma gwamna yana yi a nan. Kuma ya yi proposal ɗin yin quarters quarters a nan. Muna godiya, ranka ya daɗe. Ya domin ba mu kaɗai ba ne, amma ka ba mu irin wannan kulawa, mun gode maka, kuma Allah Ubangiji ya ƙara maka albarka. Mai girma gwamna, muna roƙon hanyar Miri zuwa gidan sarkin Miri, kuma gida ne na sarauta da ɗaɗɗe, wanda titin muna so ya tafi ya ƙare a gidan, kuma an tashi gyaran gidaje kamar yadda ake wa hakimai. Muna roƙa wa masu gunduma, muna roƙa wa masu littafi, muna roƙa wato duk wanda yake gudanar da aikin mulki. Muna godiya. Akwai hanyar tsangaya, muna roƙonta, muna godiya, ranka ya daɗe. Akwai roƙe-roƙe da yawa wanda aka ce in rubuto su, insha Allah zan rubuta miƙa zuwa ga Baradan Ningi. Ranka ya daɗe, godiya nake. A mai girma gwamna mun alfarma, ba sai na yi wani tsani ba. Yawa wani biye-biye duk ya yanke mun, in na rubuta an kai masa. Godiya nake, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, wato tun lokacin da kafin ka ci gwamnan nan muke gwagwarmaya, duk daren Juma'a a zauren gidanmu nake kwana har yau, ko da na zama hakimi, domin yin addu'a wa mai girma gwamna da tawagarsa. Kuma wannan addu'a ita muke ganin babbar jigonmu. Kuma mai girma gwamna, wato ba da kuskure aka raɗa maka suna Abdulkadiri ba, wanda kuma duk aka sa masa suna Abdulkadiri, bawan mai iko, to ba mai samun iko a kansa. Yau wannan kusan da wannan bawan mai iko ne, to waye zai iko akan mai iko? Wallahi babu. Saboda haka mai girma gwamna, mun baka goyon baya 100%. Muna tare da kai, muna yakuwa a zo a zaɓe ka, a maimaita maka, ka maimaita mana alheri. Allah Ubangiji ya maka jagora, Allah ya maka jagora. Dukkanin 'yan takarkarinmu Allah ya musu jagora, Allah ya taimake su. Muna tare da kai 100%, muna kiran mutane, ba wani kauce-kauce. Yawwa, kai ne jam'iyyar mu, kai ne alƙiblan mu. Mun gode, Allah saka da alheri.
Yawa. Yanzu
To a gurguje, ina Yarima da za ku zo gwamna kyauta? Na muku alkawari minti 1.
Kalli kyamarar nan, kar ka abu na.
Yarima ɗan sarki, amma ka san gadon malamin sarki yana da wahala. Ina sakatare? To a gurguje, minti 1 za ka gabatar da kyauta kawai. Yawwa, to karɓi sai ka ba shi sakatare. Yawwa, to ga kyauta da za a miƙa wa. Yawwa, mai girma gwamna zai karɓi kyauta. To mai girma gwamna ya gode da wannan gagarumar kyauta a wannan. To da Allah a yi shiru, yanzu kai tsaye sai addu'a. Kuma ranka ya daɗe, addu'ar kan nan muke so liman ya yi haƙuri, kai za ka rufe mana da addu'a, kuma addu'ar ma irin ta kakanka don mun san amfaninta. Bismillah, ranka shi daɗe.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Ya Allah, ga wannan bawa naka Abdulkadiri, bawa mai amfani, khairun nasu man yanfa'un nasa, mai amfani a wajen mutane, mai amfani a wajen kowa da kowa. Ya Allah, Allah Ubangiji ka ɗaukaka shi. Wannan takara da yake neman maimaici, Allah ka maimaita masa. Allah ka sanya masa tazara mai yawan gaske tsakaninsa da duk wani ɗan takara. Allah ka narkar da su gaba ɗaya a cikinsa. Allah ka bashi nasara, Allah ka bashi nasara. Sauran 'yan takarkarinmu Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara masa lafiya. Allah Ubangiji ka yi shi shugaban Najeriya, Allah ka yi shi shugaban Najeriya, Allah ka yi shi shugaban Najeriya. Mai girma Kaura ya fara tashi ne haka. Yawa, bayi ƙasa, sama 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 kawai da izinin Allah. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Al-Fatih.
Dala duk za a fita a bar mai girma gwamna da digatai a wannan waje.